Kallonmu da sauraro, barkamu da wayewan gari. Barkamu da sake kasancewa cikin wannan sabon shiri da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana, kuma ya kare mu daga dukkan sharrin da ke cikinsa. Marasa lafiyarmu da suke gida da asibitoci, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiyar nan, ya ƙare mu da lafiya mai amfani kuma mai albarka. Wanda suka gabata tun daga zamanin Annabi Adamu har ya zuwa yanzu, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu kuma ya gafarta musu in tamu ta zo, ya azurta mu da cika da imani. A kasance tare da mu domin jin irin ababen da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci, kuma a sanyin safiyar nan duka a cikin shirin nan na Gari Ya Waye. Shiri da ya saba zaƙulo muku ababe daban-daban da suka shafi faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishaɗantarwa, game da wasu rahotannin kuma su kasance akasin haka. Mukan yi haka ne domin ƙara tunasar da juna, faɗakar da juna, ilmantar da juna. Ababen za su samu ƙara samun tsira tun a nan duniya har gobe kiyama. Da fatan za ku kasance tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa ƙarshe, wanda ni Abubakar Ladan zan jagoranci gabatarwa, tare nake kuma da na makaifa na wato.
Masu kallo da saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gari Ya Waye na yau Alhamis. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu domin ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Ladan, na fatan an tashi lafiya.
Baka gaya musu kai waye ba.
To, suna na Abdullahi Musa Sogiji, ya ce in gaya muku, dai da dai kun sani, amma dai ya kamata in faɗa.
A ka'ida kenan sai ka gaya musu.
Dai sun sani?
A to, waye san ka? Kai kana nufin an san ka?
Misali wai nake yi.
A'a, kana nufin sun san ka?
Misali dai, a misali dai.
To, in aka ce an san mutum, an san wane ne shi. Yanzu zan iya gaya musu ko da shigowa abin da na tarar kana yi.
Me nake yi?
A waya.
Ana haɗa rahotanni ne, Ladan.
Da ok.
Eh.
Kuma a ɗakin watsa wannan shirye-shiryen ake yi.
Ake haɗa rahotannin ba?
Kuma ta waya.
Ake shishiryawa.
Kuma da su wa'e da su wa'e, musamman ƙananan nan.
Ladan, kaka kulla mu. Kaka kulla mu. Kaka kulla mu.
To, ga Abdullahi ma yana cewa abin da ka yi kenan.
Na lura bakin ka akwai magana. Amma dai
Aha.
a ƙyale ni haka.
Okay.
Eh, a ƙyale ni haka.
Ka tuba?
Na nemi sulhu.
To shi kenan. To haka masu kallo da sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu inda za ku ji kaɗan daga cikin jerin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, inda wasu daga cikin rahotannin lokaci zai ba mu dama mu dawo gare ku domin mu tattauna da ku masu kallo da sauraro, inda za ku faɗi albarkacin bakunanku. Kuma za ku iya turo mana saƙonninku kuma na gida a 08166227075. Ya zuwa yanzu bari ku ji kaɗan daga cikin tanadin rahotannin da muka yi muku kamar haka.
To, a tashin farko dai, yadda ya kamata mu riƙa amfani da yanar gizo, al'umma sun yi jan hankali akan muhimmancin amfani da yanar gizo, kuma har yanzu al'umma na ci gaba da kokawa akan batun Husaina matan sojan Najeriya Seaman Abbas. Sannan kuma an samu takaddama, wato matsala tsakanin wasu makota, wanda nan ma za ku biyo mu ku ji wani irin matsala ne ya faru a tsakanin waɗannan makota. Sannan kuma akwai ci gaban rahoton da wannan matsaloli da aka samu a tsakanin waɗannan wato makota, Ladan. Sai kuma ina ganin shikenan ai.
Sai maudu'i da muka yi musu tanadi musamman a kan wannan yanayin lokaci da muke ciki na damuna, wanda masana suka ci gaba da ba mu bayanin cewa akwai yiwuwar wasu guraren a samu ambaliyar ruwa, kamar yadda kuka ga wasu jihohin an samu wannan ambaliya. To har ila yau dai muna ƙara kira ne ga al'umma mu ƙara inganta hanyoyin ruwanmu ko mu ƙara kulawa yadda ya kamata. To a daidai wannan lokaci shirin namu zai garzaya ga rahotonmu na farko ne, inda a sararin samaniyan yanan gizo akwai ababe daban-daban da suke yawan faruwa a irin wannan lokaci da muke ciki, na kaga ƙazafi da kalmomi da bai dace ba ko kuma yanayin shiga da bai dace ba da yake bayyana a kafafen sada zumunci. Musamman kafafen sada zumunci ta yanan gizo kafa ne da aka sani in mutum ya yi amfani da ita wajen ilmantar da kansa, ilmantar da al'umma, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Amma ba da zaran an samu akasin haka.
Mutum ya ɗauki wannan shafin ne yana zaune a gidan shi ko a ɗakinsa ko a kan hanya, zai ɗauki abin da ya ga ya yi masa daidai shi a karan kansa sannan ya watsa. Bai san irin dubatan al'umma da za su ci karo da wannan abun ba. Walau abin da ya kamata a ce yana zaune da 'ya'yansa ma zai iya gani har da jikoki da iyalansa da dai sauransu. Wani kuma abun kaga wanda ya aikata aka ce ya zauna a cikin iyayensa ko iyalansa ko wasu 'yan uwansa ko surukansa ya yi, ba zai taɓa iyawa ba, amma zai zauna a shafin yanar gizo ya rattaba abin da bai dace ba. Hakan ya samu kai muku nazari na musamman dangane da amfani da kuma muhimmancin kafafen sada zumunci, inda wasu suka bayyana irin fa ababen da ke bayyana a halin yanzu sun saba tunani irin na ɗan adam. Amma bari mu bi sawun wannan rahoto da wakilin namu kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Shi dai yanar gizo-gizo yana daga cikin abun da aka kirkira domin sada zumunci da kuma tattauna muhimman batutuwa. A wani ɓangaren, da dama daga cikin al'umma na amfani da waɗannan manhajoji na yanar gizo wurin tallata hajojinsu. A wani ɓangaren kuma, wasu daga cikin al'umma musamman a arewacin Najeriya suna amfani da waɗannan manhajoji na yanar gizo tun daga kan TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp da dai sauransu ta hanyoyin da bai kamata ba, inda suke yaɗa kalaman batsa da tallata tsiraicinsu da kuma cin mutuncin masu mutunci. A makon nan da ya gabata, wani bidiyon tsiraici na wasu daga cikin jaruman TikTok ya fita, lamarin da ya yamutsa hazon TikTok. Masu zagi na zagi, masu alawadai suna alawadai. A tashin farko, mun fara jin ta bakin wasu daga cikin waɗanda suka shahara a ɓangaren amfani da yanar gizo. Sun tofa albarkacin bakinsu musamman game da yadda ya kamata mu riƙa amfani da yanar gizo.
Sunana Lukman Abdullahi. A gaskiya dai wannan abubuwa da suke faruwa abin takaici ne, musamman a yankin nan na arewa, yanda abubuwa suke wakana, yanda ake amfani da shafin yaɗa zumunta ba bisa ƙa'ida ba. Mutane suna amfani da shafin yanar gizo suna aikata baɗala, suna kamar misali abubuwan da suka faru a kwanan nan, yanda hotunan bidiyon tsiraici ke fitowa na jama'a, na 'yan mata, kuma za ga abin takaici ma za ga matan Hausawa ne. Wannan babban abin takaici ne. Shi yanar gizon nan an buɗe shi ne don ilimi, don ci gaban rayuwa, amma mutane ba sa amfani da shi da ilimi, suna amfani da shi a waste, bai amfanar da komai sai gurɓata tarbiyyar yara da masu bibiya. Dan shi yasa haka da yawa ma yanzu suka ƙaurace ma shafukan sada zumunta, musamman TikTok, saboda kullum idan ka hau ba za ka dinga ganin irin abubuwan takaici na ɓacin rai da na sheri da ƙazafi da dai sauransu. Kuma yanar gizo hanya ce da za ka bunƙasa kasuwancinka, ka tallata duk wasu abubuwa da kake siyarwa.
Sunana Nafi'u Muhammad. Wayannan mutane abin kaico ne mafi yawanci wanda suke yaɗa wannan tsiraici irin nasu, za ka ga mu Hausawa ne 'yan yankinmu na arewa. So amma gaskiya muna kuka da irin wannan abun da yake faruwa a cikin yankinmu na arewa. Kamar jihar Kano akwai Hizba, kuma Hizban nan suna ƙoƙari iya ƙoƙari na daƙile kwatankwacin ko kuma ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kuma muna kira ga sauran jihohi kamar irin jihata ta Kaduna, Zamfara, Sokoto da sauransu, su ɗabbaka irin wannan abu wanda Hizba take yi na kawo daidaituwa da tsafta a cikin irin wayannan al'amurorin da ke faruwa.
Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko yana ɗaya daga cikin iyaye sannan kuma masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. Ya yi jan hankali musamman ga masu amfani da yanar gizo.
Sarkin Badiko Usman Sani. Duk abin da mutum da zai yi, ya ƙoƙari ya amfani da abin da in an yi shi zai zame mashi alheri a rayuwa ta gaba da rayuwar gobe. Rayuwar yau da rayuwar gobe. Rayuwar gobe ita ce ta lahira. Kaga sakamakon da zaka samu a lahira ya zama mai alheri ne. Kar ka zamanto kana ƙulla ma mutane shiri ko kana cin mutuncin mutane. Ka san yanayin da ake kwamfutar nan yanzu tana iya ka ga mutum ka mai da shi tsirara. Ga fuskar shi a ga wane ne, Ko a ga wane yana wani abu na rashin mutunci, duk ana iyawa. To kuma duk ana yi. Kaga duk wanda yake irin wannan, to ya ƙoƙari ya nemi wurin mazaunin shi a cikin wuta, domin ƙage ne kake ma mutane, sheri ne, makirci ne, ɓata masu mutunci da zama masu da kima. Yana da kyau a ce ɗan adam ya yi taka tsantsan da me zai posting ko a Facebook ɗin ko a WhatsApp. In aka dawo maka da abin da kai ba daidai ba na shekara ɗaya, ai ba daɗi, balle a ce a gobe kiyama, balle a ce a cikin kabari. Wannan wani abu ne wanda yake ya kamata mutum ya zanto mai jin tsoron Allah da tsare mutuncin mutane, domin tsare mutuncin mutum wajibi ne, wajibi ne ka tsare mutuncin wani. Kanan dan adam kuma ya kai ga yana tallar tsirecin shi, abu ya lalace. Ai lalacewa ta samu ta ƙarshe kenan. Ai me za ka samu a rayuwa wanda ya kai mutuncinka da ƙimarka da makomaka ta gobe? Daga inda mutum ya ɓata makomashi ta gobe kuma ai abu ya lalace mashi, ai bai da wani tasiri a rayuwa kuma. So akwai buƙata mutum ya tsare ƙimar shi da makomashi ta gobe. So duk abin da mutum zai yi mai wucewa ne, ba amma wannan ba zai wuce ba. Sakacin da aka yi kenan da aka bar mu kowa ya abin da yake so. Za ka iya hawa Facebook ka ci mutuncin kowa, ka zagi kowa, sai ka ga mutum ɗaya ya buɗe page guda 10 ko guda 20 a Facebook, suna daban-daban. Wannan ai ba daidai ba ne.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke amfani da waɗannan yanar gizo ta hanyoyin da bai kamata ba za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To Allah ya kyauta. Ladan, ka ji yanayin da al'umma suka yi ƙorafi musamman game da yadda ake amfani da yanar gizo.
To ai shi shafin yanar gizo, kamar yadda muka ambata a farko, shafi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci da kuma amfani. Amma in ka so ka aikata abin kirki a shafin, to fa ko bayan baka nan shine zai bi ka. Amma in ka aikata wani abu akasin haka, to fa ko bayan baka nan za ka dinga ganin abin da ka shuka. Kuma wani al'amari ne a shafin yanar gizo, musamman akwai shafin da in yau ka ɗaura abun nan, yau misali rana ce ta 27 ko ga watan Satumba, 26 ga watan Satumba a yau ɗin nan da muke ciki. Ba yau take Alhamis ba, 26 ga watan Satumba shekara ta 2024 ko?
Yau take
Don Allah da shekara mai zuwa ranar 26 ga watan Satumba 2024 za su tunasar da kai cewa ga abin da ka tura ya kai adadin shekara ɗaya.
Za su dama da shi.
To wa yake da tabbas yau ɗin nan ya tura abu kuma zai ƙara ganin wata rana irin ta yau?
Wallahi babu. Wato
To kaga ire-iren wannan ya kamata mutum ya zauna ya nazari: me zan tura, me zan sa, me zan aiwatar a shafin, me zan faɗa, wani kalma zai fito daga bakina, wani yanayin sutura ne a jikina har zan fito in bayyana a shafin yanar gizo. Mun san cewa shari'a bata bar mu haka ba, ta gindaya mana sharuɗa, musamman ɓangaren namiji da kuma mace. Ko a gida ne ake zaune, akwai wanda ya halatta ya ga wani sassa ɓangare na jikinka kana namiji, akwai kuma wanda bai halatta ba. Kana namiji ina namiji, balantana mace da mace, balantana namiji da mace. To duka wannan sai muka manta da shi, sai muke wasu irin shiga, wasu irin yanayin abubuwa, sai kuma mu tura su a wannan kafa ta yanar gizo.
Wato Ladan, babban abin da ke cima ko in ce al'umma tuwo a ƙwarya a 'yan kwanakin nan, makon da ya gabata, wasu daga cikin jaruman TikTok ya zamanto kamar sun ƙirƙiri wasu ƙungiyoyi ne na masu amfani da TikTok.
Menene TikTok?
Duk yanar gizo dai, akan rahoton da muke magana a kai. To abin da ke faruwa.
Kana yin TikTok?
Ina yi gaskiya, amma wani abin sai kaga kamar kama fasa ne. Yanzu a kwanakin nan wasu daga cikin jaruman TikTok ne aka saki bidiyon su, bidiyon kuma tsaraici, ba ɗaya ba ba biyu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi Ku da kuke da addini, kuke da al'ada a arewacin Najeriya.
Ai kamar abin da muke magana kenan, kana ji? Abin da muke magana kenan, duk wanda ya so ya amfani da shafin yanar gizo da zai yi kyau, to ya rage nashi. In kuma ya akasin haka, ya rage.
Ya yi makan shi.
Ta Allah ya kyauta. Bari mu ratse, ina za mu je yanzu?
Ya kamata mu je mu ansu saƙonnin DITV mu ba Abdullahi.
To saƙonnin jan hankali ko?
Shine.
Bari mu gani sun yi kama da irin abin da muke magana a kai ko kuma ya abin yake.
Sunana Musa Muhammad Abdullahi. Ina kira ga masoyana da dukkan 'yan Najeriya mu ci gaba da kallon DITV Alheri Radio. Suna da shirye-shirye daban-daban masu nishaɗantarwa, masu ilmantarwa. Kai akwai ma shiri na wanda zai baka mamaki a kalli DITV Alheri Radio.
To, ita tsumagiyar ta yau dawa-dawa za a tsutsulawawa.
Za a tsula ta ne akan masu ha'inci. Mai tauye mudu ha'inci ne, Allah ya hana. Ma'aikata masu zuwa wajen aiki a makare su tashi da wuri, za ku haɗu da Allah. Masu gidan mai, ku zuba ma wani mai akan na wani, ha'inci ne. Kai ma magidanci da ka ci da gidanka kana da abin ciyarwa, za ka haɗu da Allah. Ko ba ku ji ba, da ku nake na bakku da wannan.
Wannan saƙo ne daga tashar DITV Alheri Radio.
Sunana Yusuf Gaison, kamar yadda kuka sani, ɗaya daga cikin jarumin Kannywood.
Kowa zan kasa in hau can bisa in musu kallon ɗaiɗaya.
Sannan kuma fashion designer a ɓangaren ɗinki. Ku ci gaba da kallon channel ɗin mai suna DITV tare da Alheri Radio.
Kama tashar DITV Alheri Radio, mita 97.7 ne.
To haka, barkanmu da dawa daga ɗakinmu na amsan wa'annan jerin saƙonni a daidai wannan lokaci na tashar DITV Alheri Radio. A daidai wannan lokaci shirin namu za mu garzaya ga rahotonmu na gaba. Abdullahi, miƙo min wannan abun.
Ya kamata
Za mu je rahotonmu na gaba ne a daidai wannan lokaci, inda al'umma ne da dama ya zuwa yanzu suke ci gaba da bayani akan wannan mata mai suna Hassana, wanda ta fito mata ce ga Abbas, wanda a makon nan mun kawo muku ababe daban-daban da al'umma suka tattauna mabambanta. Mun kawo muku ɓangaren 'yan mata wanda suka ce fa su za su iya irin wannan abin da ta yi, wasu kuma suka ce a tafi ba za su iya ba. Ɓangaren samari su ma suka ce fa ta jajirce kuma ta yi abin ayaba. To akwai iyaye su ma a halin yanzu, su ma fa kam sun yi tsokaci irin nasu na ganin cewa irin wannan muhimmancin abin da wannan baiwa Allah Hassana ta yi. To ya zuwa yanzu bari mu bi samun wannan rahoto mu ga shin ya bayanin da ya fito daga bakin iyaye mata akan wannan al'amari da wannan baiwa Allah ta jajirce akan mai gidan nata. Ga ci gaban rahoton kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Batun Husaina Ilyasu, matar Simon Abbas, sojan Najeriya, shirin Gari ya Waye na ci gaba da tattaunawa da al'umma mabambanta. A wannan karan kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin iyaye mata. A nasu ɓangaren, yaya suka kalli wannan jajircewa?
Sunana Zainab Tasu Bebeji. Gaskiya samun mata irin wannan akwai wuya. Ko da aka ce wata je ƙauyen nan ta zauna. Kuma ƙauyen ga akwai bambancin addinai tsakaninsu da iyayen. Kuma ta je ta zauna a nan mata fa burge ni. Saboda ko ni ba zan iya ba. Zan iya jajircewa dai a nan. Amma dai in ce cewa in koma ƙauyen saboda wai kar su ga na yi cuta ko na yi wani abu, sun daɗe ba ce ni cuta ba. Zan tsaya in jajirce dai in dinga sai mijina magani in duba shi. Amma gaskiya ba zan je ƙauyen nan in zauna ba. To yanzu zaka ga mutane ana soyayya, to sheɗan na ciki ai. Amma ana yin aure sai sheɗan ɗin ya kauce. To ai ya kauce ne maganan gada gane. Shi yasa ba kuma yanzu haƙuri a zaman aure. Kuma yanzu ta jajirce ina akan Abbas ɗin har ta ƴan uwan da suka ƙi taimakon ta, ka san lalle Abbas ɗin ya riƙe ta da kyau.
Ai magana ne ta yadda, kuma akwai wani shakuwa tsakaninsu. Duk wuyan da ke ciki amma baya magana da kowa sai da ita. Ka san akwai jajircewa, ya ci ta ma mishi abin da ya fi haka. Gaskiya za ka iya mijinka, mata suna da ƙoƙari, maza ne wallahi ba su da ƙoƙarin nan. Za ki ga dandanan sun gaji, su ce ni ba zan iya ba, ba ta da kirki, in na dama ni cin ubana za ta yi. Amma mace za ki ga namiji ya nakasa ko baya haihuwa sun zauna da shi.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. Gaskiya fi sabillahi wannan yarinya ta cancanci a jinjina mata. Ni ina ga iyayenta sun bata tarbiyya na gari ne sosai tun farko. Kuma Allah ya taimake ta, ta fito irin masu ra'ayinmu na zamanin da, masu haƙuri da juriya, mai tawakkali. Yau in babu tawakkali kuma da tsananin ƙauna na fi sabilillahi tsakanin da Allah, ba duk mace ne za ta iya wannan juriyan ba. Kaga biyo bayan da cewa ba ma tana samun goyon baya kan abin nan ɗin tsakaninta da dangin mijin ko da dangin ta ɗin ba ma. So kaga abin da ta yi, wannan yarinya ta cancanci ma a jinjina mata, sannan kuma ta cancanci jama'a al'umma a fito a mara mata baya. Na ɗaya, shekara 6 ba kwana 6 ba ne. Mijinta bai nan, ta jajirce, ta haƙura, ta jure, ta ɗaure, tana nan tare da yaran. Kaga ta yi imani da cewa Allah ne ke yi, kuma ta yi imani da cewa idan ba ta nan ba ta ba uban yaran nan, wa zai kula da yaran nan?
Kike gani yake kawo a irin zamanin da muke ciki ba a samun jajircewa irin haka?
Rashin haƙuri da rashin tawakkali da rashin godiyan Ubangiji. Tun farko na farko ma in watakila kan yadda aka nemi auren ba a neme shi cikin gaskiya ba. Ba a bi ka'idoji da shari'a da culture da al'adunmu da addininmu abin da ya ce a yi kan neman aure ba. Kaga mu a zamanin da iyamu ce maka za a yi ga miji, kuma baka isa ko kai waye ka musanta ma iyayen nan ba. Zane ka za a yi. To yaro yanzu ma kana dukan shi yana tsaye yana kallon ka. Ko ka ce mishi ga wannan zai ce a mama, ai a zamanin ku ne aka yi wannan, yanzu zamani ya canza. Mu yanzu yaran mu na yanzu sun believing a cewa so shi ne kawai. Ba san cewa shi menene bature ya ce love grows gradually.
Soyayya na ta farawa a hankali.
A hankali ne ba.
Sunana Hajiya Khadija Nasidi. Ai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya mata albarka a matsayin mu na iyaye. Domin a gaskiya a wannan zamani kafin a samu mace irinta gaskiya da kaman wuya. Za a samu, ba wai ba za a samu ba, amma ɗaiɗaiku. Inda wata ce yanda yake prisoner ɗin aka rufe shi, da wata ce za ta kashe auren ne ko kuma ta shiga sha'aninta na rayuwa. To amma wannan yarinya ta jajirce, mata da yawa gaskiya ta samu ɗaukaka, an yi farin ciki da wannan abu da ta yi domin ta jajirce. Na farko ta nuna soyayya, na biyu ta nuna gaskiya da riƙon amana. A gaskiya ta riƙe amana. To na farko dai Usaina ta yi haƙuri. Abin da yake sa mata ba sa juriya da jajircewa rashin haƙuri. Duk abin da kai haƙuri zai zama ƙarshe, wata rana sai labari. To ita ta nuna haƙurinta, sannan ta yi dauriya. Yanzu in wata ce ita yadda take zaunen nan haka ta hango wani yana nuna mata kuɗi, kaga za ta ce ba ruwanta da maganar mijinta, za ta shiga harkanta na duniya na rayuwa. To ta yi haƙuri, ta jajirce, ta riƙe talaucinta, ta riƙe duka wani wahala, kuma mai tunani ce albarkacin 'ya'yanta. Kulawan nan da mijinta ya mata ina ga shi take ta tunani a kai da kuma so da take mishi.
To da fatan dai za ku ci gaba da bibiyan shirin Gari Ya Waye, za ku ji yadda muka zanta da wasu daga cikin ɓangarori daban-daban. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye.
Da rubuta kuɗi.
DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu.
To barkanmu da dawowa. Ubangiji Allah ya ƙara ma wannan baiwa Allah jajircewa. Kajin da mata suka yi bayani.
To, ai ya zuwa yanzu Abdullahi akwai bayanai daban-daban da ya fita A kan wannan rahotanni da mukan kawo masu kallonmu da sauraro. Mun ɗauko bayanin sharhi ne tun daga tushe zuwa kuma yanzu da aka kai wani matsayi. To kuma in Allah ya so ya yarda zuwa mako mai zuwa za mu ƙara kawo muku wasu irin bayanai da suka fita wanda a wasu kafafe na sada zumunci da wasu kuma jaridu a makon nan ake cewa wai sun hukumar sojoji sun bayyana cewa ba su ma san a ina yake tsare ba. Sai gashi daga fitan wannan abu sun zo sun ce a hir wannan saƙo ba daga gare su ya fito ba. Ba su san su ma inda aka samu wannan bayanin na cewa ba da baya wajen su, ba su san inda yake ba. Su dai a nasu suna nan suna ci gaba da bincike na haƙiƙa, kuma ita wannan baiwa Allah za su yi mata adalci yadda ya kamata, shi ma Abbas za su yi mai adalci yadda ya kamata akan abin da ake zarginsa. Shi ma wanda ake zargin shi ne na gaba da shi da ya sa aka mai ko kuma ya mai, shi ma suna nan suna gudanar da bincike a kai. In ban manta ba Abdullahi, har kwamiti aka kafa na musamman wanda za su yi wannan bincike a ɓangaren su sojoji kenan. A ɓangaren kuma sanatoci akwai masu kula da harkoki da ya shafi na tsaro, akwai kwamiti a wannan ɓangaren. Na san su ma sun ba da nasu takardan har suna da ta bincike a kai akan wannan al'amari. To zuwa mako mai zuwa akwai irin bincike-bincike da abubuwan da suka biyo baya. In Allah da za mu ci gaba da kawo muku har ya kai ga an samu natija akan wannan al'amari.
Su dai su kase su tsare a bakin talabijin ɗinsu.
Wannan haka yake. Kuma akwai wasu daga cikin ababe daban-daban da ya bullo bayan faruwan wannan abun, Abdullahi. Wasu suna cewa ai su ma danginsu da 'yan uwansu wanda suke aiki irin na kaki ba su da labarinsu, ba su ma san ina suke ba, sun bibiya sun bibiya shiru. To akwai ɓangaren da Abdullahi za ga akwai ƙarancin bibiya, akwai kuma wasu rashin sanin ina za su je su tambaya ko su nemi inda wani nasu yake ko ɗan uwansu ko wani abu makamancin haka. Kaga dalilin kafafen yaɗa labarai kenan. Akwai kafafe wanda suke jajircewa su ba da lokacinsu da ajifansu da daman da suke da shi domin su taimaka ma wanda suka ga ya shiga wani irin yanayi, bai da hali, idon shi ba zai iya kaiwa wajen ba, ƙafafuwan shi ba sa iya kaiwa wajen, hannayen shi ba sa iya kaiwa, balantana kuma muryar shi ba za su iya kaiwa ba.
Da hannayen shi.
Amma in suka zo irin kafafe haka suka bayyana, sai ka ga cikin sauƙi da ikon Allah an samu abin da ake da buƙata a samu.
To Allah ya samu dace.
To amin summa amin. To yanzu Abdullahi, ina za mu nufa kenan a halin yanzu? Kafin mu je ga wancan wasu masu sana'a na ɗinki, sana'an nan tamu ce.
Ya kam.
Eh, don har yanzu ban ajiye ta ba.
Kun koka kenan. To amma kana yawa?
Eh, kamawa take ita yawa.
Kana yawa?
Ai yawa kamawa take. Akwai yawan da za ka ga tela ne da kanshi yake jama kanshi yawan. Akwai yawan da wanda ya baka ka mai kayan shi yake jama kanshi yawan. Eh, sai kuma ya koka da kai. Akwai yawan da kuma bai shafi mai bayarwan ba, bai shafi mai ɗinkawan ba. Yawa ce da ta ta'allaka akan yanayin shugabanci da muke ciki da kuma irin ƙasan da muke ciki a halin yanzu. Na rashin samun ingantaccen tsayayyen wutar lantarki, na tsananin tsadan man fetur ɗin da za ka sa a na'uranka na janareto in kana da shi, domin kai ƙoƙarin yin abin da ya kamata na alƙawarin da ka ɗauka kar ka cika. To sai ya zama na ɓangare biyu ne, na ɓangaren hukuma a matsayinka na ɗan ƙasa mai sana'a ta hannu. Ba ka da daman da za ka ce wutar nan za ta iya kai min adadin lokaci kaza in yi aiki. Ba ka da isasshen kuɗin 'yan sulallan da za ka je ka sai man fetur, balantana haka ɗinka riga da wando. To dole 'yan uwanmu su koka, wasu ma su ce sana'a ma za su bar ta.
Musamman ma wahalan mai da ake yi da tsadan mai. Wallahi.
Kafin mu je ga wa'annan masu sana'a ta ɗinki, bari mu je ga maƙota da rashin jituwa ya shafe su a tsakaninsu. Sai dai kan zuwa yanzu bari mu bi kashi na farko na wannan rahoton kamar haka.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Sanin dai kowa ne Akwai soyayya da kuma ƙauna tsakanin maƙoci da maƙoci wanda suke ma junansu. To a duk lokacin da aka samu labari akwai wani hayaniya tsakanin maƙoci da maƙoci, to sai ga al'umma suna mamakin wannan lamari ƙwarai da gaske, wanda ana tunanin shaiɗan ya shigo tsakaninsu. Kuma sanin kowa ne akan bayyana cewa fa kula da marayu ne ya faru, kuma wani irin zargi suke bakin ita wa'annan uwar marayun ga ma.
Agaji a taimaka min.
Na me?
Wannan bawan Allah da nake tare da shi, Alhaji Lawan, yana neman ya ci mini haƙƙina na marayu.
Shiwa. Na'am.
Bani da uwa, ban da uba, ban da mataimaki sai Allah.
Haƙƙi na me?
Haƙƙi na marayuna yake neman ya karɓa da ƙarfin tsiya. Ya ce in bashi in sai da mai, na ce ba zan sai ba, in ba da aro, na ce ba zan ba da aro ba.
Wani irin haƙƙi ne?
Da fili da abun nan, da fili da ɗakuna.
To ta yaya? Ta yaya? Ba mu labari, ya ake ciki?
To abin da ake ciki, shi dai wannan fili ya aiko ya ce in sayar mashi, na ce ba zan sayar ba. Ya sake aiko ya ce in bashi aro, na ce ba zan ba da aro ba. Haƙƙi ne na marayu, ni ma ba haƙƙi na ba ne. In Allah ya ɗaukaka su wata rana za su samu su shigo da abinsu. To wannan magana ban Allah an yi ta ɗan kwana biyu na manta da wannan zancen al'amari. Sai kawai in gaya miki jiya na ga ya kafa ƙarafuna a kai. Sai yara suka zo suka ce, mami, za a yi a filinmu? Na ce wallahi ban sani ba. Da ni je ni leƙa, ko da ni leƙa ga miki jiya sai na ga an kafa ƙarafuna za a yi baranda. Sai ni je waje na kai bayan Allah taimako, ni ce dan Allah ku taimaka min da Allah ya taimaka muku. Filin nan ya aiko ya ce in sai da mai, na ce ba zan saya, in bashi aro, na ce ba zan bayar ba. Yanzu ga nan zai kafa baranda a kai. Mutane suka kawo min ɗauki, suka zo suka zaga, suka gani me ye dalili. Ya ce ya ara ne, aka ce da ka ara ka gaya min me filin, ya ce bai faɗa ba. Ka gaya ma 'yan uwanta, ya ce bai faɗa ba. To ta da wace hujja za ka ce baka gaya ma 'yan uwan mijinta ba, kuma ita baka gaya mata ba, kuma haƙƙi nasu ne? Sai ce shi wannan abu bai aza zai zama komi ba, dan ya ara har zan je in yi masa zuga in janyo mai mutane. Na ce ya ko zama wani abu, tunda ban zumuncin uwa da kai bani da na uba, kuma haƙƙi na marayu ne, kuma baka nemi ni ba. Ya za a yi ka ce za ka yi baranda a wurin? Ban yadda ba. Duk aka taso mutane aka ce kar su haƙa, duk kowa ya taso ya ce kar su haƙa, ba yadda ba. Ana nan ga kisha sai aka dakatar da aikin. Ya je bakin dogo ya samu yan uwanmu yan garinmu, yayan shi ba shi kan shi ba. Ya je ya gaya wani can ɗan garinmu, ya ce dan Allah dan annabin Allah, Alhaji Lawan ya yi abu ya san bai yi daidai ba, amma domin Allah da annabin Allah a yi haƙuri a ara mai wannan filin misalin wata 2 ko 3, in faɗi sadda nake son shi, idan na tashi son shi zai bani. Ya zo ya gaya mini, ya ce ga abin da ya ce. Ni ce ni duk abin da kuka ce ba zan iya girgiza muku ba, amma yanzu ba zan iya bashi aro ba in ƙara ba mai ƙarfi ƙarfi. In yana so, tunda ba da sararin da zan shigo da shi yanzu, a nemi jama'a a sa shi da zan bashi haya ta shekara. In Allah ya sa na samu, in shekara ta zagayo zan karɓa abina, in ko ban samu ba zan karɓi wasu kuɗin na shekara. Ran da Allah ba ni iko zan shigo da shi sai in shigo da abina. Bara kuɗi ya ƙare, da kuɗi ya ƙare zai kai sati 3 ko 4, shi bai ci mun ba, ni ban ce mai ba. Sai na zaga da kaina na ce Alhaji, ya ce na ce ka san kuɗi ya ƙare? Ya ce ya san kuɗi ya ƙare. Sai na ce to ka gani kwaran na zo ba shiri ba shiryawa, amma domin Allah da annabin Allah ka yi haƙuri, ina cikin wata matsala, abin da zan bayar nan bani da shi, yan kamiyan da muke samu dan samu abincin da za mu ci babu, muna zaune, amma ka taimaka min kuɗin nan in za su samu, ka taimaka ka bani kuɗin nan yanzu gaba ɗaya, in ba za su samu ba ka taimaka ko da 10,000 ka bani in sai ma yara abincin da za su ci, in ka samu sai ka ba. Abin da ya kara baki ya ce min a ƙofar gidansu, ya ce inda bai kama ba da ya zan yi. Na ce dan ka kama ne na zo ni maka magana, dan in baka kama ba shekara ta ta kai 12 a nan anguwa. Ta taimaka min da Allah ya taimaka mata, saboda Allah da annabin Allah ta kwata mini yanci na na filin nan na yara na marayu, ta taimaka ta kwata min shi, ta an san min shi. Na ina ga Allah ina gare ta, saboda Allah da annabi na kai kuka na taimakon da ni ci tana yi tana wa marayu, saboda Allah da annabin Allah ina ga Allah ina gare ta, taimaka min da Allah ya taimaka min. Fili a kwatan min fili na, in har ya ce filin ba zai bai ba, yana da haƙƙi a ciki, babu ja, ya cire nashi na haƙƙin shi, saura sai ya bani. Banda haka magana ta biyu, an yi magana na bayi, ya ce zai kwashe, bai kwashe ba Allah tun watan 11, yanzu ga watan 11 zai zagayo ga mai wancan. To yanzu bayan gida ya bashi ba mai yi sai Allah, duk ran da Allah ya hore za a kwashe bayan gida, amma wannan bayi da ya yi na waje haƙƙi na ne.
Dakalina ne ya fashi ya cire fayil ɗin shi a nan wurin ya bani wuri.
Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye.
To haka barkanmu da dawa daga wannan rahoto. Abdullahi, kashi na ɗaya kenan inda ita wannan matan ta bayani.
Ya kamata. Mu je kashi na biyu.
Shi kuma makocin da ta yi wannan magana a kan shi, amma ina son mutane su saurari bayanin shi da kyau.
Mm. Mm.
Yanda shi ma ya yi ƙoƙarin bayani akan abubuwan da ta faɗa.
Na.
Ga kashi na biyu.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To hakan ya sa fa muka isa nan shi ma makocin da take zargi shi ma ya bayyana cewa fa ya fa kama hayan wannan gurin ne, kuma amma fa a duk lokacin da aka ce ya tashi zai tashi, amma fa a yanzu inda ta kai ƙara gurin masu kare haƙƙin yara da kuma mata kuma sun shigo ciki, to a yanzu fa nan da ƙarshen watan 10 zai cire wannan rumfa da ya yi na kiwo. Gata bakinsa.
Za mu sa dabbobi haka a wurin, ta ce ta amince. Bayan ta ya rushe na gini, katanganta ya abun a'a, katanganta ya rushe ma ya ɓaɓɓalle, ni sa aka gini. So muna cikin wannan ma an zo rana ana buga karfen da za a sa barandan da za mu yi rumfan wurin sa dabbobin, sai ta zo ta ce bata yadda ba, za mu cinye mata wuri. Sai na ce ka ikon Allah, mutumin da muka yi magana da shi aron wuri ya dawo kuma ya ce za ka cinye mai, haba, ni abin ya ban mamaki tsakanin mu da ita. So sai ta je ta kwaso mutane da yan uwan mijinta, dan uwan mijin nata yana nan bakin dogo, yana da wani mai kifi da shi wannan, ni na manta sunan shi, yana da harkan taya a nan bakin dogo. Ya zo suka duba muka yi magana, har a lokacin ya ce min shi tunda matan nan bata da kirki ya ma fita harkanta. Ya ce duk mutumin da zai zo ya kula da dukiyanka, gidanka ya faɗi ya gyara maka, kuma ya zo ya ce yana buƙatan aron wurinka, ka zo ka rufe ido ka ce baka yadda ba, kana nuna cewa zai cinye maka wuri. Ya ce to wannan gaskiya ba taimakanta adalci ba. Sai na ce a'a, ku bari zan biya ta, nawa za a biya ta, na san abin take ma dan abin da za ta rinka samu. Sai ya ce shi in haka ne shi bai yadda ba, ba zai sa hannun shi a ciki ba, tunda har za a yi mata kara abin ta zai lalace. Ta ce ba ta yadda ba, sai dai tunda har ta nuna cewa ita ba ta yadda da kyautatawan da aka yi mata ba, ta nuna cewa sai dai a ba. Ni na ce mai a'a, ya bari za a biya. Sai ya ce to tunda shi haka ne shi gaskiya ya cire hannun shi. Ya ce dan haka ma shi ba ruwan shi da wani harkoki nata. Sai na ce a'a, ba zai yiwu ba, nawa za a biya? Sai ta ce za a bata 40,000. Sai na ce a'a, bayan layi ne ba kuma zan kashe kuɗi za a gyara, tunda haka ne ta bari zan ba da 20,000. Sai ta ce ta amince. Muka yi shekara na ɗaya, shekara na biyu, a na uku sai ta zo ta ce ba ta buƙatan kuɗin, a kwashe kaya. Although na san abin da ya kawo mana issue maganan cikin gida ne, inda muna da ɗaki a cikin gidan, akwai sokawai na ɗakin ne, kuma bayan gidan suna zuwa su buɗe, in yayi overflowing ya irin a buɗe ya ringa bi, to kuma wurin cikin gidanmu ne yake bi. Ina bedroom ɗina nan, ina kwance da safin an buɗe ba na iya bacci, nan matan wurin suke girki, wurin ba daɗi. Sai na ce ba zai yiwu ba, sai na toshe. To da sanadin wannan shine ta ce ba ta yadda ba, ita kuma a kwashe kayan da ke wurin. Sai na ce ba wani matsala, ne tana son wurin ta ne, ta zo ga wurin ta nan, ta zo ta ce ko yanzu take so ta zo, bismillah, ta zo ta gini.
To yanzu tunda har human rights sun shigo an samu daidaito, yanzu wani alƙawari kai?
Mun yi alƙawari, na ce ba wani matsala, daga nan zuwa ƙarshen on 24 of next month in Allah da an wuce wurin ta zo ta.
October. To batun.
Amma kuma maganan katanga, kar ta jingina mun da katanga na, ta zo ta ja katanganta, kar ta jingina mana da katanga.
Yanzu zuwa 24 ɗin za ka yi mene kenan?
Amma ai maganan bayan gida ne,
Ok, za ka kwance gurin kenan?
za a kwance shi.
Hajiya Aisha Abubakar ita ce masu kare haƙƙin mata da kuma yara na jihar Kaduna.
Na yasa 'yan haya, to sai suka yi haɗaka a bayi. Da suka haɗaka a bayi, bayi ya cika, to ya kamata a ce an yi contribution ne kamar yadda aka Saba. Amma a namu ma za mu ce shi mai halin, tunda yana da halin shi, ya kamata a ce ya taimaka, tunda su waɗannan marayu ne, ya kwashe musu. To bai yi haka din ba, ita ba ta da ƙarfi, shi kuma ya ƙi kwafan da ya zo ya kafa mata inda wannan rumfar take, filin su ne. Kawai wayewar gari ta yi ta ga ya kafa mata wannan rumfa a guri, ta nemi bahasi, ya ce ai yayi aro ne, kuma aron da ya ba tare da ya sanar da su ba. Yanzu dai daga zarar ka shigo gidan nan ka dudduba yadda abubuwan suke, ga gidan shi, ga gidan shi, kuma a ce a nan din daga ganin yanayin gidan ka san wannan dai taimako babu shi.
To mu dai a nan sai mu ce alasa a samu fahimtar juna a tsakaninsu, musamman ma marayu da take kula da su. Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To barkanmu da dawowa, Ubangiji Allah ya kawo sasanci a tsakanin waɗannan maƙota.
To amin summa amin. Duk da shi in ka lura da bayanin da shi makocin ya yi, to abubuwa ne wanda ya kamata a duba su yadda ya kamata.
Gaskiya.
Kuma akwai abubuwa da dama in suka faru irin haka, akwai irin tattaunawa da za a zauna a yi a teburin tattaunawa don a samu Ba sai ya fita ba, don a samu maslaha.
Wani abu ma ba sai ya fita ba.
Dalilin kenan zaka ga duk anguwanni akwai irin su masu anguwanni, dagaci, sarki, mai anguwa da dai sauransu. Banda wannan akwai dattawa na anguwa, banda wannan akwai limamai na anguwa, banda wannan akwai fastoci a anguwa da dai sauransu. To akwai abin da in ya ƙi ci ne ya ƙi cinyewa, to sai a yi ƙoƙarin neman hanyoyi kuma da ya dace. Amma a irin bayanan nasa, wala Allah da an yi irin wannan abubuwan da ba a kai ga haka ba.
Ni a farko na ji ma har ya dan ginin ta ya rushe ya gyara kenan. A farko akwai wato fahimta a tsakaninsu. Ya kamata dai a kawo ƙarshen matsala.
Ta Allah ya kyauta.
Amin ya hayya kai.
To a ya zuwa yanzu me za ka ce a kan 'yan uwa, abokanan sana'a, abokan kuma aiki, abokan gwagwarmaya, duba da yanayi da ake ciki?
Ni dai
In aka ce sana'a sa'a,
Rashin sana'a kuma matsala.
To sana'an nan kuma sa'a ce. Akwai ire-irenmu da dama da suke wannan sana'a, wasu sun batta, wasu ire-irenmu muna nan muna ci gaba da gudanar da ita, mu taɓa can, mu taɓa can, mu taɓa can, don neman halalin da za a taimaki juna, a rufa ma juna asiri yadda ya kamata. To ina kuma matasan da sun yi zauna ne sai dai shiga ka wuce da abu kaza su ce ga kaza kaza can namu kaza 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 da dai sauransu, wanda mai sana'an a yanzu irin wannan tsananin tsadar rayuwa, Abdullahi, ya ƙare?
Balle mara sana'a.
To masu sana'a menene suka yi wannan kokawan?
Tsadan mai ya sa wasu suna ƙoƙarin barin sana'a.
Yasa Wani irin sana'a?
Baba Abdullahi, rahoton zai mana bayani.
Sana'a a caɓa?
Sana'ar ku.
To bari mu biyo sawun wannan teloli kamar haka.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Tabbas dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Sannan duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To wannan haka yake. To sai dai a sakamakon ƙarin kuɗin man fetur da al'ummar Najeriya suka wayi gari suka iske an ƙara kuɗin. Wasu daga cikin masu sana'an ɗinki sun koka musamman game da irin barazana da suke fuskanta a sanadiyyan wannan ƙarin kuɗin man fetur. Gashi ana ƙarancin samun wutar lantarki, lamarin da ya tsunduma su da dama daga cikinsu na ƙoƙarin barin wannan sana'a tasu ta ɗinki kaico.
Matsalolin da suka fi damun mu matsaloli ne guda biyu. Babban matsala ta farko rashin wutar lantarki. Matsala ta biyu kuma idan babu wutar lantarki abin da muke dan magance shi da shi shine man fetur. To shi ma man fetur ɗin babu, bai samuwa sakamakon yayi tsada da yawa. Shi yasa duka gan mu a zaune ga dai aikin akwai, amma kuma ba yadda za a yi aikin. Dan zan iya ce maka ƙila hala ne ma idan wannan tafiyan ta ci gaba da tafiya haka, ne ma ƙila hala dole zan iya haƙura da sana'an neman ma kaina wata mafita. Aba ɗan jarida, duk wannan abubuwan yanayin tsadar rayuwa da yanayin abubuwa da ba haka nake ba. Duk wanda ya san ni ya san ba haka nake ba. Ina da ƙiba, ina da kumari na sosai, amma saboda yanayin rayuwa da yanayin struggle na rayuwa duk ya sa mutum kowa ya zazzage, kallon wuya, kallon yanayin jiki, riga da sauran makamantansu, duk an zurma ba kamar yadda ake da ba.
In dai muna so mu yi aiki yanzu nan, sai dai mu sa sola. To kuma sola ko ai na mai babban ƙarfi ne, ba na mai ƙaramin ƙarfi irin ba. Mu 'yan kwadago ne masu neman abin da za mu ci, mu sha, mu taimaki na ƙasa da mu, mu iyalinmu dan abin da ya sawaka.
Sunana Abdulgani. Ga shagon nan dai ban buɗe ba har yanzu.
Me yasa baka buɗe ba?
Tsadan mai da tsadan abubuwan kayan aiki. Da muna shan man 1,900, 800, amma yanzu ya kasance in dai za ka yi aiki na gaskiya sai ka kashe man 5,000 a rana. Wannan ma ba zai kai ka zuwa Madara ba. Gaskiya rayuwa tana kasancewa da tsauri sosai saɓanin da. Wayansu daga cikin tololi ba ma barin sana'an ba, har ma ƙetarawa suke yi ƙasashen ƙetare kamar Nijar, Chadi da Kamaru saboda su samu sauƙin rayuwa.
Sunana Muhammad Jamil. Kai, gaskiya tsadan man nan duk wani mai harka da mai, ba ma tela kaɗai ba, an sa shi a cikin matsala, an sa shi a cikin damuwa. Saboda tsakani da Allah, duk mutumin da yake hudda da mai, wanda zai sai mai ko ya sa a mashin ya kabu kabu ko ya sa a cikin janareto ya aikin tela, gaskiya yana cikin matsala. Ga wutar ba samuwa take ba, saboda in ba kai wasa ba a duk kullum in ka fito zaka ga in ba kai wasa ba sai ka sai karanci ka sai man 6,000. To zaka ga in ka zo ka lissafa 6,000 shida a sati, ka lissafa ta a wata, ka lissafa ta a shekara, nawa zai baka? Shi yasa zaka ga yawanci duk abokan aikin mu suna ma ta barin Najeriya suna komawa wasu ƙasashe saboda su samu abin da za su kai bakin salati. To mu ma dai da ka gan mu nan dai muna cikin kila wakala, muna shawara ne mu tafi ko mu tsaya. Kiran da nake so in yi ma gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta fuskanci talaka, dan talaka yana cikin yanayi, sannan kuma dukkanin sana'o'in da ta ga ana yi da man fetur ne ake gudanar da shi. Ya kamata a ce gwamnati ta waiwayi talaka, ta san halin da yake ciki, saboda tsakani da Allah ana cikin damuwa matuƙa, ana cikin damuwa matuƙa. In ka ce za ka yi hidimar da kake yi a da a irin wannan lokacin, to tsakani da Allah za ka zama maci amana a gurin mutane.
Sani Tela, ki dai muna da shi gaskiya, alhamdulillah. Wannan tsadan man da mu dai gaskiya babban abin da muke buƙata, inda wuta ma ta samu, man fetur ya sauƙi, to mu alhamdulillah buƙatar mu ya riga ya biya. Saboda shine babban abin da yake ba mu matsala a cikin rayuwar mu. Tsadar rayuwa tunda haka muka tsinci kanmu sai dai mu ta salati, mu ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gwamnati kiran da za mu yi kawai abu a bibi ne, dan mu shine babban matsalar mu talakawa. Man fetur ɗin nan a taimaka a sassauta mana shi. Sai wutan NEPA nan ya zama to ko ina ana samun ta. Magana gaskiya dai sana'a ma nema take dai ta gagare mu saboda tsadan abubuwa, ga tsadan mai, ga rashin wutan nan da sauransu. Sana'a ma nema take da gagare mu. Muka zo mu zauna mu wuni ga yaran, amma ba abin da za a ba su wani lokacin saboda ba a zauna an yi aiki ba saboda tsadar rayuwa.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka kawo mana mafita a duk inda muke. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To haka barkamu da dawa daga wannan rahoto, sai mu ce Allah muke roƙo ya tausaya mana ya kawo mana sauƙin irin wannan yanayi da muke ciki. Saboda yanayin lokaci bari mu mika akalan shirin gare ku masu kallo da sauraro inda za ku iya shigowa, amma kafin nan akwai wasiƙu a gurguje irin su Ɗanlami Oti da ke Kabala, sai Shaibu Deko, Mubarak Magaji, sai Maman da ke Dattawa layi na 10 Gasa, sai Yakubu Manci Buhari Taylor ka ce wannan sana'a tamu mai albarka, Allah ka ƙara sa mana albarka, amin. Injiniya Abu likitan motoci ya ce Allah ya tausaya mana ya kawo mana sauƙi ya ba mu abun siyan koma menene, amin. Gosulo mai shayi tare da 'yan tawagansa su Abubakar suka ce suna jinjina da kuma fatan alkhairi a gare mu. Sai injiniya Shafi'u da ke Zangorod, Hajiya Kakus da ke Kinkinan, Hajiya Aisha da ke Jabiru, to dukkan ku muna godiya ƙwarai da gaske da jimurin kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci.
Nan kuma akwai Alhaji Umar Al'umur, sai kuma Lawal Dala da ke Murtala Square, sai Kabiru Yalo Panteka, sai Al'amin Itisar da ke Babala na Abba Plaza, sai Ahmad Gata da Ismail Alarama a Babala na Abba Plaza, duk suka ce suna mana fatan alkhairi, mun gode.
To Ismail, in ka je ka bashi sako na.
In ce cika alkawari ko?
Alo, a gurguje kana da 'yan sakwanni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ga wasiƙa, ga kiran waya, mu je.
Baban Yusuf da kai da Abubakar Ela dan barkanku da safiya, barkanku da wannan lokaci ne albarka. Ni ne naku Ahmad Gata.
To mu je kai tsaye.
To fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu cika da kyau da imani ya ji kan magabatan mu.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum.
A ni kuma zan lula wajen maganan wutar lantarki ne da aka dan tabo a dan takaici. A Hajji Abubakar, a kullum nakan yi magana cewa ainihin shugabannin Najeriya ba sa taimakon talaka kuma ba sa tunanin taimaka ma talaka.
To fa.
Wutar lantarki kadai, wallahi tallahi, idan aka samar da shi a Najeriya ya dawwama, za ka ga abubuwa sun dawwama. Yanzu jiya muna fira da wani abokina, wallahi tallahi ya yi wajen kwana 3, tela ne, ya yi wajen kwana 3 ba a aiki. Sai wani muna zaune, sai wani ya kawo mashi ɗinkin 3,500. Haji Abubakar, babu wutar lantarki, kuma idan zai sai man da zai mai wannan aikin sai ya kashe wajen naira 1,500. To me ya saya, me ya ci, me ya kai gida, me ya sai kayan aiki? Kaga dole talauci yayi yawa, kuma dole ta'addanci yayi yawa, kuma dole masifu su yawa. Saboda haka mu muna kira da gwamnati da ire-iren wannan abubuwan da suke faruwa su sassauta ma al'umma, ko mutane za su samu, za su zama ala basiratin. Ahmad Gata, ku tashi lafiya.
Allah ya sa haka, Gata.
Alo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abdullahi da kai da Abubakar Ila da Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Babu soyi ba na fadalar da za su.
To muna jinki.
Domin ji rahotanni waɗannan bayan Allah, musamman maƙotan nan ni na fi alkata gare su. Ubangiji Allah ya kawo musu maslaha.
Amin.
Da ake cewa maƙwabci yana iya gadon maƙwabci, ashe kuma irin waɗannan yana faruwa tsakaninka da maƙwabci da zai kace shi ka duniya da lahira. Yana da kyau Ubangiji Allah ya kawo mana maslaha, duk wanda Allah ya haɗa mu zama da su Allah ya ba mu haƙuri da juriya zama da su.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya saka muku da alkhairi da fatan na
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Mun gode wa Hussein.
Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullah, a gurguje.
Barkan ku da safiya, barka da wannan lokaci.
Na'am.
Yawa, mai magana Kabiru sai na dan mutanen Unguwan Shi.
Za mu je Kabiru.
Kuma mun ji bayanai, Allah saka a hakika da gaskiya wani tafi kan magana shafin yanar gizon nan. Za ka ga cewa kamar yadda Ladan kai magana, duk bayan shekara ɗaya idan kai posting, to fa sai ya nuna ma cewa ga abin da kai posting ba shekara ta zagayo. In ka yi na alkhairi za ka da kanka.
Za ka gan shi.
In ma na kuskure ne ko wani bai kai, to fa zai ƙara nuna ma ba ga abin da kai a shekarar da ta gabata. Domin cewa idan kafin ka tura abu ya kamata ka tsaya da kyau ka karanta me za ka tura. Alkhairi ne ko sharri ne za ka tura a wannan lokaci. Amma za ka ga wasu al'umma babu ruwan kawai su ne, musamman shafin TikTok ɗin nan. To su fa kawai burin su samu kuɗi, a ce suna da followers da yawa, suna samun kuɗi. Ko za su yi posting domin wanda za a ce bari su yi posting wanda za a yi.
A takaita, Kabir.
Ko yau wato wanda za ka ga cewa kawai su zai samu arziki, za su tura ne kawai su zai samu kuɗi.
Allah ya kyauta.
Duk abin da zai tura ni gaskiya ya duba da alkhairi zai tura ba. Ina muku fata.
To muna godiya, Kabiru Angon Shanu. Bari mu ɗauki na ƙarshe eh.
Alo. A gurguje. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bala Abdullahi, Malam Abubakar Ela da kuma Abdullahi Musa Segi na wata fa ina muku fatan barka da haka.
Za mu je kai tsaye.
Mai magana sai da Muhammad daga Sabon Layi Kurin Mashi. Kuma ni ma zan ɗauki a rahoto akan maganar yanar gizo ɗin nan. Wato a gaskiya abin da ya kamata mu rinka yi duk lokacin da wani abu ya shigo zamani ya zo maka da wani abu na zamani da sauransu haka. Mutum ya rinka ƙoƙari ya san cewa yaya wannan abin yake. Na farko dai ka san yadda ake yin shi kamar a aikace. Ko in ce a sannan kuma ka yi ƙoƙari ka sani menene hukuncin Allah a cikin al'amarin. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fihi. Baya halatta ga dan adam ko mutum a ce aikata wani aiki sai ya san menene hukuncin Allah a cikin shi. Kuma suka yi la'akari da cewa kamar suna ganin ai ba magana na baki wanda a rubutu ne da sauran shi ko hannu abin da yake rubuta yana wakiltar baki a duk duniya, kowa ya sani hannu abin da hannu ya rubuta akwai wani ɓangare ma da shari'a take amfani da abin da hannu ya rubuta fiye da abin da baki ya rubuta. Kuma sani inna sam'a wal basara kullu ulaika kana anhu mas'ula, da abin da kake ji da gani da sauransu dukkanin gaba sai ya zama da abin da kake tunawa a cikin zuciyarka, kullu ulaika anhu mas'ula, dukkanin su abubuwan da za a tambaye ka nan gaba. Ya kamata mu kiyaye yanzu yanar gizo za ka ji kanka cikin halaka, sannan kuma za ka samu kanka daga cikin halaka. Mai amfani da shi wajen fahimtar da junanmu, da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
Allah ya sa haka, Sa'idu Muhammad, muna godiya. Mala Adamu Garba da ke Rigasa, mun ga saƙonka, sai Musa mai kemis, kai ma mun ga saƙonka.
Sai takwaran naka Musa Garo, ka ci kana mana fata alkhairi, ka ta ƙoƙarin shigowa. To muna godiya ƙwarai da gaske da jimurin kasancewa tare da mu da kuke yi a kowane lokaci a daidai wannan lokaci. To Abdullahi, zamu nan da ina mu kuwa, saboda na ga ana nuna mana lokaci ya kawo jiki da aka ɗeba mu shirin.
Tattara ina mu ina mu
Godiya ta musamman da jinjina a gare ku al'umman da kuka yi jimurin kasancewa tare da mu daga farkon shirin har ya zuwa yanzu. Godiya ta musamman da jinjina ta musamman kuma ga abokan aiki da suka tallafa haka ne shirin nan ya zo kamar yadda ya zo muku. Bangaren rediyo muna da Abdullahi Abbas na Kaura, sai kuma Abdullahi Haruna da ya sada mu da ku a ɓangaren talabijin, sai injiniyoyinmu gabaki ɗaya da kuma wakilan shirin Gari Ya Waye gabaki ɗayansu. Ibrahim Ɗanbala Tanko ya yi hidiman tace mana shirin. A madadin su duka, a madadin na makaifa wato
Abdullahi Musa Sogiji,
ni kuma Abubakar Eladan muke cewa masu kallo da sauraro mu ne lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa.